Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanku da shigowa wannan zaure nawa da na mai suna da Zauren Jita, ko kuma a Turanci Ali Jita Podcast. Za ku iya kiran shi kowanne. Zaure ne da za mu ke tattauna issues that matters, musamman wanda suka shafi ƙasanmu ko suka shafi ɓangaren arewacin ƙasar nan. Kullum ana kashe mutane, ana kidnapping mutane, an yaɗa propaganda cewa ana kashe Kirista a Najeriya. Amma shi ka ji shiru 'yan arewa. In muka farka ɗin aka yi magana, duk abun da zai faru, kamar kwanaki da aka sace 'yan makaranta, in ka bashi tsawon lokaci shine sati 1 zuwa 2, za mu koma baccin da muke, sai mu yi shiru. So wannan platform da na bayar, ina so in amfani da shi ne domin muke tattauna issues that matters, musamman mu a arewacin ɓangaren ƙasar nan. Mutane da yawa suna amfani da social media ta hanyar da ya dace, musamman mutanen kudu. In kuka ga yadda suke amfani da social media, daga zarar abu ya faru za su yayaɗa shi, za su yi ta maganin shi. Shi sa ko gwamnatin ƙasar nan take shakkar su. Amma mu sun rena mu saboda me? Ba mu da murya, ba mu da masu fita su yi magana. Duka influencers ɗinmu sun fi ba da hankali ne akan harkar bukukuna, harkar aure, harkar soki burutsu, harkar munafunci, harkar gulmace-gulmace. So in dai ba mu tashi ba mun canza wannan, to kullum fa za mu zamo jiya yau ne, babu ci gaba, babu tsaro. Arewacin ƙasar nan shine zai zama koma baya a cikin Najeriya. In kai maganar farko, mu ɗauko maganar jahilci, rashin ilimi, talauci. Ko wannan abu biyu aka ban mu da shi, ba a laƙaba mana da cewa arewacin ƙasar nan suna kashe Kirista ba, shi kaɗai ya isa ya kashe mu. So wannan propaganda da ake yaɗawa ba ƙaramin abu ba ne. Ya kamata mu saurara kuma mu dube shi da idon basira. Yanzu yaƙi ya zama yaƙi ne ake amfani da social media a yaɗa propaganda. Gwamnatocin duniya suna investing billions of kuɗi akan social media, akan propaganda. Amma mu a arewacin ƙasar nan mu rasa suwaye ne leaders ɗinmu, suwaye shugabanninmu, wane ne in ya fito ya magana gobe za a saurara? Ba mu da ko ɗaya. 'Yan siyasanmu ba su da haɗin kai, malamanmu ba su da haɗin kai, kullum faɗa suke da juna. Wannan al'umma biyu su ne masu faɗa a ji, wa'incan su ne masu making decision, decision makers ne 'yan siyasa. Su kuma malamai su ne wa'inda suke da mabiya da yawa ake sauraron su, sai kuma influencers. So daga yanzu wannan shiri nawa ba shiri ne na music ba, ba shiri ne na entertainment ba, no, an wuce wannan lakabin. Kuma matsalolin mu arewacin ƙasar nan ya wuce mu faɗe shi a waƙa. Saboda haka na ba da wannan platform ɗin nawa domin muke tattauna issues. Zan ke kawo muku exclusive interviews da mutane da suke da ruwa da tsaki a kowane ɓangare ne. Ta yaya muna da tambayoyi da yawa, musamman akan insecurity, akan Boko Haram, akan banditry. Su waye suke ɗaukan nauyin wa'annan mutane? Banditry ya zama kasuwanci ne, billions of kuɗi. Boko Haram harka ce ƙarami ba. Su waye suke sponsoring ɗinsu? Duka akwai masana a ƙasar nan, musamman ɓangaren arewacin ƙasar nan, da suke da masaniya. Zan ke gayyato su muna tattaunawa. A wannan zaure ne za mu ke ranting, mu faɗi duk abubuwan da suke damu, wanda ni da kai muka zauna a waje muke tattauna su. So a wayannan platforms ɗin ina da aƙalla followers miliyan 3, 4 zuwa 5. So zan ba da su domin matsalolinmu na arewa mu dinga tattauna su. Abin da masana suke bincike nuna cewa aƙalla yara da ba sa zuwa makaranta sun kai miliyan 20 a Najeriya. Amma a miliyan 20 ɗin nan, aƙalla miliyan 13 zuwa 14 a arewacin ƙasar nan yake. Mun fi kowa talauci, mun fi kowa rashin zuwa makaranta. Ɓangaren insecurity, banditry, kidnapping, kaso 80 a ɓangaren arewacin ƙasar nan ne. Wa'yanda aka kora daga muhallinsu, kaso 90 a ɓangaren arewacin ƙasar nan ne. Amma har yanzu mun ƙi mu farka daga mafarkin da muke, mu zo mu mai da hankali, mu ajiye komai, mu fara tattauna su wa'yannan matsalolin nan. Shin daga ina muke, ina za mu je? Ba mu san tarihin mu ba, kuma ba mu da vision. Arewacin al'umma ce wata ita bata ma san daga ina take ba, sannan ina za ta je. An san mu da haɗin kai, in dai mutum aka ce ɗan arewa ne, wala musulmi ne ko kirista ne, ba mu da bambancin, arewan muke sa a gaba. Amma tun shekaru 40 da suka wuce duk an watsar da wannan abun, mun rasa ina za mu je, mun rasa daga ina muke, ina za mu je.
So wannan zaure nawa zai ke tattauna wannan issues, mu ga ina ne mafita, sannan su wane ne waɗanda suka jawo mana wannan, suka samu a wannan halin da muke ciki. Shin malaman ne? Shin 'yan siyasa ne? Shin mu kanmu al'umma ne? A matsayin mu na al'umma, menene matsalolinmu? Ya kamata mu faɗa kanmu gaskiya. Mindset ɗinmu na 'yan arewa da musamman matasanmu da suke tasowa, sai an canza shi. Sai mun yi ƙoƙari muna faɗa kanmu gaskiya, ta yaya za mu canza mindset na ɗan arewa? Musamman Najeriya ɗaya ce, amma mu muka fi shan wahala. Yau Allah ya kiyaye, ko cewa aka yi za a raba ƙasar nan, mu za mu fi jin jiki. Saboda mutanenmu ne ba su da zuciya, zuciyarsu ta mutu. Ba a taɓa mutanen da suke da relying da siyasa ko ɗan siyasa ko wani ba irin 'yan arewa. Kullum tunaninmu waye zai bani, ba ni in tashi in nema ba ne. So duka a wannan zaure za mu ke tattaunawa ina muka je, daga ina muke, kuma ina za mu je. Za mu ba da muhimmanci akan wannan. Kamar yadda na faɗa, matsalolinmu ya kamata mu fara gyara kafin mu ma fita tukunna. Kamar yadda na faɗa, ko raba ƙasar nan aka yi, mu ne za mu zama a cikin ruwa saboda ba mu shirya ba. An bar mutane suna rayuwa kara zube, babu doka, babu oda. Zuciyoyin matasan mu sun mutu. Yanzu ko aiki za ka in ka buɗe restaurant ko wani babban guri, za ga ba a ɗaukan wanda ya zo daga arewa. Me yasa? Ko ke ko kai ka buɗe shago naka na restaurant ko wani sabon guri, za ga in ka duba ma'aikatan gurin, ba ka taɓa ganin Bahaushe ba. Mu dai duk wata ƙasƙantattar sana'a ita ce muke, daga wheelbarrow, ɗan dako, mai gadi, mai tura kura, shine iya sana'ar da aka sani. Ko mutanen da suke zuwa kudu suke cirani, irin wayannan sana'ar suke. Shi yasa kullum yanzu kana duba social media, kullum ana nan ana yin videos, comedies, ana mana cin mutunci. Amma mu kuma in ka zo social media mu irin su TikTok da sauransu, soki burutsu ne kawai za ka yi ta gani. Kaso 80 duk shirme ne. So dole sai mun tashi mun farka. Shi yasa nake son amfani ni da nake da platform babba mu fara tattauna shi. Kai ma za ka iya, kowa zai iya. Ba lallai sai 'yan fim ne za su zama influencers ba. Akwai influencers da yawa, yawanci ma ba 'yan fim ba ne. Ko 'yan kudun nan da kuka ga waɗanda suke iya maganar, ba fa 'yan fim ne suke maganar ba. Bloggers ne mostly. Ko ke za ki iya. So dole sai mun tashi tsaye mun ba da mun yi yaƙi da propaganda ko kuma mun yi amfani da social media domin mu isar da saƙonninmu, a turance ne, a hausance ne. Ina so wannan shiri na ya zama da Hausa ne, don ina so musamman in tunkari 'yan arewa ne. Mu gaya kanmu gaskiya. Mu gaya kanmu gaskiya, 'yan arewa. Ɗan arewa yana buƙatar amsa. Shin wane ne yake ɗaukar nauyin Boko Haram? Wane ne, su waye suke ɗaukar nauyin banditry da kidnappers? Haka kawai Bafulatani da bindiga da bom, ta ina ya same su? Me isa ake so a tarwatsa 'yan arewa? Me isa kaso 80 na victims na Boko Haram 'yan arewa ne? Wayannan tambayoyin muke da shi da muke so mu tambaya a cikin wannan zaure. Kamar yadda na faɗa, zan gayyato masana da za mu ke wa 'yan siyasanmu waɗanda suke da ruwa da tsaki a gwamnati tambayoyin nan. In ya so masu kallo, ku da kanku za ku ba kanku amsa. Kamar yadda na faɗa, sai fa mun rufe ido mun gaya kanmu gaskiya. Kusan matsalolin da ƙasar nan take ciki, ɗan arewa fi kowa shan wahala. Saboda mu ne muke ɗora wa kanmu wahalar da Allah ma bai ɗora mana ba. Sannan mu ce Allah ne ya ɗora mana. Misali, mutum baka da cin da za ka ci abincin rana, baka da 1,000, amma kana da mata uku da 'ya'ya 15 ko 'ya'ya 18 ko 'ya'ya 20, kuma kana fariya ka tara su. Ba al'ummar da take haka. Ka haifi yara da yawa ka turo su bara. Ko hakkin wayannan almajiran da kake gani a street, wallahi bare ba mu ci gaba, bare ba mu zauna lafiya ba. Dole ai in ma akwai masu sponsoring banditry da Boko Haram, mu ma muna ba da gudunmawa. Yanzu ko ni nan na tashi na ce ina so in buɗe wani sect ɗina, gobe goben nan zan haɗa yara 1,000 ko 2,000. Daga suna a street, kana ɗaukar su ka ba su 1,000, 10,000, 100,000, ka haɗa group, ka tashi Boko Haram. Ya kamata muna da jagoranci, muna da mutane masu kaifin basira. An ce duk abin da babba ya hango, yara ba su iya hangen shi ba. Ina Masananmu na Arewa? Ina shugabanninmu na Arewa? Ina 'yan siyasa waɗanda suke da dama? Tun daga baya da aka yi yaƙin Maitatsine, ya kamata an dakatar da abin nan tun kafin labarin Boko Haram ya zo. Sai mun tantance, an tace su ya kamata su yi wa'azi, su ya kamata su bari. Maganar almajiranci, in dai ba akwai waɗanda suke benefiting da shi ba, ya kamata dai by now an daina shi. Hakkin yaran nan, kamar yadda na faɗa, wallahi bare ba mu child abuse ɗin da ake yi, bare ba mu mu zauna lafiya ba. Ko iya shi ka bari, saboda ya zama mana sabo ne ma, mun daina tausayin yaran. Kawai abin mutum ya je ya aure. In ka je kasuwanninmu na ƙauye, in banda maganin ƙarfin maza ba abin da ake siya. Shi ɗan Arewa inda yake samun fund kenan jima'i, kullum sayan maganin ƙarfin maza ne ake yi. Su mu muke ta haifarwa da kanmu matsala wanda a time bomb muke. Ina Arewa take nan da shekara 10, 20? Ina muke tunanin Arewa za ta zama? Ba mu da future. Akan time bomb muke ko da yaushe. Ko yanzu aka yi zanga-zangar sati ɗaya a Kano ko arewacin ƙasar nan gaba ɗaya, duk wani wanda yake da hali da hannu da shuni, wani da yake da arziki, na rantse da Allah sai ya zamanto babu shi. Saboda police ba su iya tare mu ba, ba su da yawa. Mun gani a ɗan zanga-zangar da aka yi kwana 2, gidaje za su fara bi. In aka yi kwana 5 ana zanga-zanga, sai ko zanga-zanga yanzu muka ce za mu fito mu, za a yi hijacking ɗinta. Saboda an mutane sun je sun iyaye sun haifi yaran da ba za su iya ba su tarbiyya ba, kuma sun sake su a street. Ba sa karatu, ba mu da future, ba mu da leaders, ba mu san daga ina muke ba, ba mu san ina za mu je ba. So wayannan tambayoyin ya kamata mu yi wa kanmu, mu dinga yi wa kanmu a koda yaushe, sannan mu dinga yi wa shugabanninmu. Su waye mutanen da ya kamata ma mu zaɓa in zaɓen ya zo? Kawai suna amfani da yawan mu ne in lokacin siyasa ta zo. Ana wucewa siyasa ba ruwansu. Shi yasa ba wanda ya damu ya controlling cewa a'a, haihuwan nan sai wanda ya kamata ya haihu sai ya haihu. Suna sane, sun san me suke yi. So wannan zaure nawa na Zauren Jita, irin wa'annan batu za mu ke tattaunawa. Wannan shine first episode. Insha Allah a second episode zan gayyato muku wani a cikin masana domin mu ci gaba da tattauna ainihin challenges ɗinmu. Ga sunan sun fi dubu malala gashin tinkiya, amma dole sai mun fara daga wani guri, kuma za mu fara ɗin insha Allahu, musamman mu san tarihinmu, daga ina muke, daga kuma a wane shekaru ne abubuwa suka taɓarɓare mana a Arewa, sannan me vision ɗinmu na Arewa, su waye leaders ɗinmu na Arewa, 'yan siyasan mu wane irin gudunmawa suke bamu, su wane 'yan siyasa ma ya kamata in mun tashi mu zaɓa. Ba mu da ƙungiya da in ta yi magana gobe kowa zai saurare ta. Ba mu da shugaba da in yi magana za mu saurare shi. So muna cikin halin ha'ula'i, muna cikin bala'i, muna cikin talauci, muna cikin jahilci, muna cikin mutuwar zuci. Mun yasa na ce muna cikin mutuwar zuci? In kuna maganar 'yan kudu, akwai abubuwa da yawa da suka fi mu. Shi sa in na ga ana ta faɗa ma, abin kunya yake bani. Akwai wani campaign da ake ta yanzu a social media yanzu, sai ka ji an ce aboki suna koyan Hausa wai in aboki ya tare su. So wannan shine irin propaganda da ake magana. Kuma yanzu duniya sai ta ɗauka haka ne, gaske ne. Duk wani aboki ko wani Bahaushe da aka gani ɗan ta'adda ne ko Boko Haram ne. Da irin wannan salon ƙasashen su America da Israel suka yaɗa propaganda akan Musulunci, ake yaƙar Musulunci. In ba dan Allah ba, ba wanda ya isa ya tsare Musulunci. Yanzu Israel iya post ɗaya, akwai wata propaganda da suke yaɗa, post ɗayan kai musu za su baka $7,000. Saboda sun san muhimmancin social media. Sun ga abin da yaƙin Gaza ya yi musu, ya jawo musu sun yi losing yaƙi na media, na propaganda. Shi ma yaƙi ne na musamman na kai. To dole sai mun farka daga baccin da muke, sai mun san Allah ya fi, sai mun san menene, mun san ciwon kanmu. Ba kawai mu tashi mu ci abinci ba mu kwanta. In an yi magana abu ya faru, an yi magana sati ɗaya ya wuce, an manta da shi. In ana ma magana, musamman maganar mutuwar zuci, ɗan Arewa ya fi kowa mutuwar zuci a ƙasar nan. Shi duk wayan 'yan kudun nan da kuke gani ba zama haka suka yi ba. Su sun dama sun riga sun haƙura da ƙasar nan. Ko embassies za ka je ko ina, in dai za ka ga wanda zai bar ƙasar nan, ko ƙasar Larabawa ne, ƙabila ne, duk suna neman mutane, ƙabila ne za su za ka gani suna ta zuwa interview, suna so su bar ƙasar nan. Mu da muka haƙura muke so mu zauna a ƙasar, mun kasa yin yanda za ta zame mana muna jin daɗinta. In gurin neman aiki ne, kamfaninnika ne aka buɗe sabo, stores ne aka buɗe, restaurants ne aka buɗe, ba za ka ga mutanenmu ba. Ko kai ko ke kika buɗe guri, ba za ki ɗau Bahaushe ba, zai ce kai kar ka ɗau Bahaushe, matsala ne.
Saboda ba mu ba da muhimmanci a wurin aikin da muke yi ba. Ku bincika duk ma'aikata da suke nan. So akwai wasu problems ɗin kusan kaso 70 mu muka ƙirƙira wa kanmu. Najeriya tana da faɗi, amma kowa yana iya, kowane ƙabila yana iya surviving banda ɗan arewa. Ɗan arewa ne kullum a roƙo yake a taimake shi. In kana da wani ɗan mai hannu da shuni a unguwarku, kullum shi kake relying da shi zai taimake ka. In kana da wani ɗan siyasa na ɓangaren ku, kullum shi ka riƙe, shi ne zai taimake ka. Ban taɓa ganin mutanen da suke relying da siyasa da 'yan siyasa ba irin 'yan arewa. Aikin ma da aka aika 'yan siyasa su yi, shi sa ba sa yi. Saboda kullum ka je majalisa, 'yan arewa sun cika majalisa. Wannan ya kawo ƙorafin shi na matar shi ta haihu, wannan ya kawo ƙorafi kaza. Individual problems. So dole sai mun dawo mun canza mindset ɗinmu, mun gina kanmu yadda in aka ce komai ya lalace ma za mu iya surviving. Muka duba ƙasashen nan na Afirka, maƙotanmu, na rantse ma da Allah talaucin da suke da shi ya fi namu, amma suna iya surviving saboda ba irin mindset ɗinsu ne da mu ba. Kana magana abinci, za ka ci plate ɗaya a nan garin 1,000 ko 1,500. In ka je can sai ka cire 8,000 ko 10,000, amma suna iya surviving saboda zuciyarsu bata mutu ba. Mu abin da ya sa duk muke cikin wayannan matsalolin saboda tunaninmu ne da irin yadda muka taso an saba da taimako. To duk wannan abin sai ya kashe mana zuciya, neman ma ba mu fiye yi ba. Kamar yadda na ce, in ka ga ɗan arewa ya fita da sana'a, wata ƙasƙantacciyar sana'a ce. Su waye suke representing ɗin mu a kudu? 'Yan cirani ne, masu gadi ne, su shiners ne, yan sa suka rena mu suke cewa aboki, ba sa ganin masu ilimin namu. In dai masu ilimi, mutane masu daraja ba su zo su mamaye komai ba, to waɗanda za ku bari su maye gurbin jahilai ne ko kuma wasu irin mutane ne marasa daraja. Kuma a haka duk za a yi mana kuɗin goro a dinga kallon mu. Shi yasa in ka buɗe platform na social media na 'yan kudu yanzu, kawai sun mai da shi inda za su ke tsokana ɗan arewa da aboki da kaza. Muna ji muna gani, ba yanda za mu. Mu kuma in ka buɗe platforms ɗinmu, kawai soki burutsu ne da shirme. Ba ma son junanmu, hassada ta yi mana yawa, ƙyashi ya yi mana yawa, ba yanda za mu ci gaba haka. Wannan hassada da kuke gani ta hana mu ci gaba matuƙa, su kuma ba su da ita. Ko irin 'yan ƙananan sana'an nan da kake wata ko wani bare sai dai sai abun ka gwanda ya je ya saya abun wani saboda hassada. So kamar yadda na faɗa, kan na cika ku da surutu, wannan zauren zaure ne da za mu ke fitar da abin da suke zuciyarmu, za mu ke faɗan damuwanmu, za mu ke faɗan illolin irin matsalolin da muka shiga shekara da shekaru. Sannan a ƙarshe sai mu tambayi junanmu menene mafita, ta wani hanya za mu bi mu solving problem ɗinmu, musamman na arewa, arewacin ƙasar nan. A taƙaice dai, dole ɗan arewa sai mu yi magana da murya ɗaya, mun ajiye ƙabilanci, mun ajiye bambanci, in dai muna so mu ga canji. Bayan da za a yi shugabanninmu su dinga shakkan mu, saboda ko zaɓe aka zo za su ɗauki wasu ne a cikinmu su ba su taliya ko su ba su 500 ko 1,000 su je su ƙara zaɓen su. Ba mu da platform ɗin da za in mun yi magana za su yi shakka ko su saurare mu, ko a gwamnatance ko 'yan siyasa ne, sun gama rena mu. Saboda haka dole sai mun canza tunaninmu, mun yi amfani da social media ta hanyar da ya dace, ta hanyar da za mu ke da isar da saƙo. Gaba ɗaya yanzu mainstream media an daina sauraron su, komai kana buɗe a social media ne. Ba wanda zai tsaya ji ma labarai a rediyo ko a TV stations, social media ne. Saboda haka wayannan podcast ɗin su ake yayi, kowa zai iya yi. Ina so na buɗe mutane ƙofa ne, kowa ya yi podcast, mutum ya zauna ya tattauna abubuwa. Ina ganin su a TikTok mutane suna yi, yawanci ba su da platforms mai ƙarfi ne, shi yasa ba a sauraron su. So na yi sacrifice wannan platform ɗin, a wannan shirin za mu ke tattaunawa. Duk wanda ya ji kuma yake da sha'awa, yake da abun da zai ba da gudunmawa, ya tuntuɓe mu, za mu ba shi dama, za mu ba shi platform a tattauna da shi, mu nema wa kanmu mafita. Ba lallai abin da nake faɗa shi ne daidai ba. Akwai za ku iya challenging ɗina, wani zai iya kawo tunanin shi. Ni ina ganin ga hanyar da za a biyo. Akwai wani da ya yi wata magana kwanaki, Very Dark Man. Wasu abubuwan da ya faɗa haka ne, musamman a arewacin ƙasar nan. In dai ba a ba wa ɗan arewa ilimi ba, bayan da za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya. Wannan banditry, wannan duk rashin ilimi ne, rashin foundation ne da ba a gina ba. Kuma shugabanninmu da suka wuce duk su suka jefa mu a wannan hali. So mun duba su waye ma, abin da za mu ke tattauna wannan zauren, su waye ainihi suka jefa arewa ko kuma ƙasar nan a cikin halin da take ciki.
Akwai mutanen da suka yi ƙoƙari su kafa foundation su taimaki arewacin ƙasar nan. Amma a 'yan shekarun bayan nan duk aka tarwatsa wannan. So akwai masana da yawa da suke da masaniya kuma suke da gudunmawar da za su bayar, amma babu platform. So daga yanzu wannan platform ɗin za mu yi amfani da shi ne mu nema kanmu mafita. Saboda haka ana cewa ɗan arewa ku farka, ku farka. Kun san tun shekaru nawa ake magana ɗan arewa ya farka? Tun da na tashi nake jin ana cewa ɗan arewa ka bar bacci. Najeriya mu akwai daɗi. Har yanzu baccin muke. In ka ga mun farka, wani abu da ya faru fa, mun tashi cikin magagi, yana wucewa mun koma baccin da muke. Ruwan da ake cewa zai cin mana ya riga ya cin mana, muna cikin shi tsumu tsumu, ya kuɗin haɗiye mu. So saboda haka sai mun tashi tsaye, sai mun taimaki kanmu, Allah zai taimake mu. Malaman addini wasu da yawa sun ba da gudunmawa a ci gaba, wasu kuma sun ba da gudunmawa a rashin ci gaban arewacin ƙasar nan. We have to hold them accountable. Ko su waye, sai mu yi magana su. Duk wanda ya ba da gudunmawa arewacin ƙasar nan ya shiga cikin halin da yake ciki, sai mun faɗe shi, sai mun kuma kirawo shi. Saboda haka ainihin abin da ya sa na ƙirƙiri wannan zaure kenan. To wannan first episode ne, kamar yadda na faɗa, Zauren Jita zai ke kawo muku exclusive interviews da mutane waɗanda suke da ruwa da tsaki ko kuma suke da masaniya. Wannan farko ne, insha Allah a episode na biyu zan kawo muku wanda za mu tattauna da shi, mu ji menene mafita, daga ina muke kuma ina muka je, me vision ɗinmu nan da shekara 10, 20, 40, 50, ina muke ganin arewacin ƙasar nan yake ko kuma ina Najeriya take ciki. Shin in wani abu ya faru da ƙasar nan, aka ce an raba ƙasar nan, wani hali ɗan arewa zai shiga? Wannan su ne abubuwan da za mu ke tattaunawa. Allah ya sa mu dace. Na gode, ni ne naku Ali Jita. Thank you.